Abubuwan da suka bambanta wannan zaɓe da waɗanda muka saba gani a ƙasar Benin, musamman tun bayan damar dimokuraɗiyya a wannan ƙasa, shine yawan 'yan takara. A misali, Patrice Talon, wanda ke cika shekaru 10 akan karagar mulki kuma baya cikin 'yan takara, lokacin da ya tsaya takarar neman shugabancin ƙasar, mutum 35 gami da shi suka tsaya takara lokaci guda. Allah ya kaddare zama shugaba. To a yau ana zancen zaɓe da 'yan takara mutum biyu, na ƙawancen jam'iyyu masu mara gwamnati baya da kuma ƙawancen da ake kallo a matsayin na adawa. Kaga ƙarancin 'yan takara kaɗai ya nuna cewa akwai bambanci tsakanin wannan zaɓukan da suka gabata. Abu na biyu shine tabbas akwai ɗan takara na ƙawancen jam'iyyu masu mulki, wato Romuald Wadagni, wanda shine ministan kuɗi na ƙasar kafin lokacin nan. Sai kuma ɗan adawa Paul Hounkpè. Ɗan adawa Paul Hounkpè, wasu na ganin cewa ba ɗan adawa ba ne, mutum ne kawai da aka haɗa baki da shi tsakanin ɓangaren gwamnati da kuma 'yan siyasa aka tsayar da shi saboda kar a ce ɗan takara ya fito daga ɓangaren gwamnati kawai. To waɗannan matsalolin guda biyu, wato rashin 'yan takara masu yawa da kuma yadda aka hana wa 'yan adawa na ƙa'ida na asali damar shiga wannan zaɓe, na tabbatar da cewa lalle zaɓen akwai bambanci tsakaninsa da wanda ya gabata. Hatta kai wasu ma 'yan Benin suna bayyana abin da za a yi a ranar Lahadi da cewa ba zaɓe ba ne za a fafata, a wasan sada zumunci za a yi irin wanda ake a ƙwallo, friendly match, suna cewa match amical. Tabbas yana da muhimmanci saboda kasan jamhuriyar Benin a cikin ƙasashen yammacin Afirka, musamman ƙasashe da nan Faransa ma gaba ɗaya, tana ɗaya daga cikin ƙasashen da guguwar demokuraɗiyya ta kaɗa a 1991 da suka rungumi wannan tsarin aka yi zaɓe. Tun wannan lokacin har yau shekaru 35 kenan cur ba taɓa samun juyin mulki ba. Ma'ana sun riga sun zama 'yan demokuraɗiyya. A yammacin Afirka ina jin cewa idan ka cire Senegal, wanda su ba su ma san juyin mulkin ba kwata-kwata, a yau dai kam ba ƙasar da za a bayyana a matsayin demokuraɗiyya, ƙasa ta demokuraɗiyya kamar Benin. Saboda haka zaɓen yana da matuƙar muhimmanci a yi wannan zaɓe. Na biyu, kar ka manta ranar 7 ga watan Disamba da ya gabata 2025, da asuba muka tashi da cewa an yi yunƙurin kifar da gwamnatin Patrice Talon, wanda ke dab da kawo ƙarshen mulkinsa. Allah ya kaddari da sojojin ƙasar da taimakon Najeriya da Faransa aka samu aka kare gwamnatinsa, aka kare ta, dimokuraɗiyya ta tabbata. To ana son a ga cewa wani dimokuraɗiyya ta ci gaba da wanzuwa. Kaga wannan ba ƙaramin abu ne mai muhimmanci ba, saboda ƙasar kowa ya yarda Benin ƙasar dimokuraɗiyya ce, duk da yake akwai matsaloli barkatai waɗanda shi wannan shugaban ya gada, Patrice Talon, da kuma waɗanda a lokacin suka faru. Manyan jagororin 'yan adawa suna gudun hijira, wasu an kulle su. Wanda ya taimaka masa ma ya zo kan karagar mulki a zaɓen shugaban ƙasar 2016, Sebastien Ajavon, yana gudun hijira. An yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 20 gidan yari bayan idan sai yana gudun hijira ko a Faransa ne ko a ina. Sauran 'yan adawa suna gidan yari. Saboda haka tabbas akwai matsala a tsarin tafiyar da ƙasar, amma dai demokaradiyya ba wanda ya isa ya inkarin cewa abin ana demokaradiyya shekaru 35 jere a juna. Zaɓen ya samu kima wataƙila fitowar jama'a. Da jama'a za su fito da fifi a kada ƙuri'a, ya kasance adadin masu kada ƙuri'a din ya kai wani adadi mai yawa, to ko da ɗan takarar na ɓangaren adawa ana kallon wani rufa-rufa ne, to zai canza kimar, saboda 'yan ƙasa sun yadda sun fito sun kada ƙuri'a su, sun san da wannan suka fito. Amma ina shakka, abin da ya sa an yi zaɓen 'yan majalisar dokoki da ya gabata baya, ina jin cewa da ƙyar aka samu kaso 35 cikin 100 na al'ummar ƙasar suka fito suka kada ƙuri'unsu. Balantana wannan karon. Da za a samu kamar kaso 55 cikin 100 na al'ummar ƙasa su fito su kada ƙuri'unsu kamar yadda aka tsara Lahadi, to ina jin cewa zaɓen zai samu kima a idon duniya. Amma da ba nan ba, mun ga yadda zai samu kima ba, tunda mun riga mun zancen 'yan takara su waye 'yan takara, an hana saura tsayawa. Me yasa aka hana 'yan takara na adawa? Saboda ka'idodin da aka gindaya, ba batun kuɗi kaɗai ba, hatta kuɗin da ake zuba a tsaya takara sai da aka ƙara. Baya ga wannan, aka nuna akwai buƙatar samun shaidar sa hannun wasu mutane masu kima kafin ka tsaya takara, wanda ɓangaren adawa ya kasa cikawa. Aka ce dole dukkanin 'yan majalisar dokoki da suka fito da ƙarshen jam'iyyun adawar, in za a tsaye ɗan takara da sunan jam'iyya ɗaya, kowa sai ya sa hannun cewa yana goyon bayan wannan ɗan takarar. Ita jam'iyyar adawa, wadda take babbar jam'iyya ce sannan na tsawon shekaru ta taɓa mulkin ƙasar ma, aka zo wannan gabar da ƙyar suka samu sa hannun mutum 20 daga cikin 21. Ma'ana suna da 'yan majalisa 21, 20 suka sanya hannu, ɗaya ƙi sanya hannu. Sai ake ganin cewa ɗayan ma kamar a ɓangaren gwamnati ne ya yi kutse ya samu ya sha kan shi ana shi tsayin kawai gari ya ba su ɗan takara yau. To wancan adadin na masu kada ƙuri'a ya tashi sama, ya kasance an samu aƙalla kaso 50 cikin 100, shi zai sa wataƙila zaɓen ya yi kima. Ta nan kawai nake gani. Ƙalubalen suna da yawa. Na farko, cikin gida, ka san matsalar tattalin arziki da kuma batun ƙarshen ayyukan yi da matasa kullum suna kammala karatu da wasu batutuwa makamantan haka. Dole sai ya dage daga inda wanda zai ya gada, wanda zai gada ya ajiye shi ma ya ɗora ya ƙara ƙoƙari fiye da nan. To amma babban ƙalubale ga Benin a yau shine batun tsaro.
Kasan Benin ta yi iyaka da ƙasashen Niger da Burkina Faso, kuma ɓangaren da ta yi iyakar su shine ɓangaren da ƙasashen suka fi fama da matsalar tsaro. Ma'ana duk ayyukan nan na ta'addanci da ake zance da ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi, ɓangaren iyakar Benin da Niger da Burkina Faso nan suke. Matsalar da ake fuskanta ita ce a yau babu kyakkyawar alaƙa ko hulɗa tsakanin Benin ta yau da ƙasashen Niger da Benin da Burkina Faso ta ɓangaren faɗa da ayyukan ta'addanci, saboda tun lokacin da aka wannan juye mulki a Niger da Burkina Faso, ita Benin ta bi sauran ƙasashe masu ikirarin demokaradiyya cewa ba a hulɗa da gwamnatin soji. Yana da kyau ga shugaban da za a zaɓa ya duba wannan matsala ta rufe iyaka tsakanin Benin da Niger, duk da cewa ba Benin ta rufe ba, Niger ta rufe. Benin a wajen ta boda tana buɗe, amma a Niger tana rufe. Kenan sai da sulhu za a buɗe wannan iyakar.